Sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.
Tuma da barkanmu da dawowa. Malam Idris, bari mu tafi ga wa'yansu mining da ake yi, musamman abin da ya shafi Imota, CoinSavi da dai wa'yansu manya-manyan mining. Bari mu fara da shi, akwai wanda muka ɗan fara tattaunawa tare da kai a waje kafin mu shigo studio, shine New NBT, New BTC coin. Ka ce zan so ka sake ɗan mana bayani ko da minti 1 2 ne akan shi, saboda mutane sun ɗauke shi da
Gaskiyar magana, wannan New BTC ɗin, duk da dai ni ban cika sarewa mutane gwiwa ba, amma zan iya cewa ma in mutum na yin shi kawai ya bar shi.
Ka yi bincike ne?
Ai daga kawai interface ɗin shi, ka san akwai abin da kawai in muna gani ba ma ba buƙatar ma wai mu je muna zaunawa muna wani bincike a kai.
Kuɗi kuma ake sawa.
Kuɗi ake, platform ne.
To, platform ne?
Hawa.
Na tambayi masu yi, sun tabbatar min ba platform ba ne.
Ai na gaya ma wannan kawai in ma mutum da yana yi kawai ya haƙura da wannan abun nan.
To, in haka ne, tun yanzu ko mutum ya tattara kuɗin shi kenan, in ya abin da ya samu ko ya gode ma Allah Ya cire.
ya cire shi. Cire shi, platform ne.
Idan na tambayi wani ya ce min ba platform ba ne.
Platform ne. Ai ina ganin interface ɗin shi kawai na san wannan.
To, alhamdulillah.
Kawai lokaci kawai ake jira, amma duk wanda suke yi kuma ba su wannan ba su jira lokaci.
Okay. To, bari mu tafi ga Imota. Me ake ciki akan Imota?
So kusan za mu iya cewa kusan wata 5 da ya wuce har yanzu ba wani update dangane da Imota. Ka san Imota kusan tun lokacin da ya fito, a shekarar da ya fito, sun fitar da white paper da roadmap na project ɗin, wanda aka bayyana zuwa lokacin da zai shiga kasuwa ma. Wato lokacin da suka sa zai shiga kasuwa shine first quarter na wannan shekarar da muke ciki, wato tsakanin January, February, March. A cikin wannan wata uku na farkon wannan shekarar aka tsara zai shiga kasuwa. So lokacin da first quarter ta zo, ana ta jiran za a tafi a TGE na project ɗin Imota, ya zo kuma har wannan lokacin ya ƙare ba tare da an tafi wannan TGE ɗin ba, ma'ana ba a shiga kasuwa ba. Kuma dalilan da suka bayar shine suna so su ƙara inganta project ɗin kafin ya shiga kasuwa. Sannan kuma a baya sun tabbatar cewa Imota ba project ba ne wanda yake da blockchain. To amma da lokacin shiga kasuwa yayi, sai suka ɗaga batun shiga kasuwan, suka ce za su ƙirƙirar mashi blockchain. Wannan yasa zai ƙara ɗaukar lokaci. Kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu ba su fitar da wani announcement na sabon lokaci da suka sa wanda Imota zai shiga kasuwa Kawai sai dai a yi ta mining.
Sai dai a ta mining. Kai ma kana mining ɗin har
A sosai kuwa. Illa iyaka abin da na sani shine duk wanda yake mining Imota ya ci gaba da mining. Komi daren daɗewa Imota zai shiga kasuwa. Saboda waɗanda suka kawo Imota sanannu ne, babu project ɗin da hankalinka zai kwanta ka ringa mining ɗin shi kamar a ce ka san waɗanda suka kawo project ɗin. Kusan an tallata Imota ne ta hanyar Remitano Exchange. Kusan Remitano Exchange mun san ta, mun san daɗewanta, muna amfani da ita a kasuwar crypto. So wannan exchange ita ta tallata Imota. Saboda haka a ci gaba da mining na Imota, sai dai idan mutum ya gaji da kallon wannan tallan, so zai iya ringa yin solo mining ɗin shi kawai. Wannan ka dangwala ɗin nan kawai ka fita, ya isa haka. Ko da ma baka ga a ko da baka je kana kallon wannan tallan da suke sawa ba. In kuma mutum ya ga zai iya ci gaba da kallon tallan, so zai iya shi ma ƙarin samun wani.
Wani lokaci tara ma mutum claiming suke.
Eh, kaman ai ka san mining ɗinsu sau uku ne a rana. Ana yi ƙarfe 4 na yamma, ana yi ƙarfe 12 na dare, sannan ana yi ƙarfe 8 na safe. To kamar misali idan ka yi ƙarfe 4 baka yi na 12n dare ba, to za a haɗa maka gobe da safe, za ka yi recover na abin da ya wuce ka through wurin kallon tallan nan. So za su yi recover, za su yi ma recover na abin da ka wannan.
Amma wani lokaci ko da ba ka in ka yi ma ɗan latti amma bai kai Lokacin da session ɗin zai ƙare ba. Kana shiga za ka ga sun sa maka wani bonus menene ko abin nan.
Duka talla ne wanda wannan tallan Yawwa, shi ba kallon tallan nan ba dole ba ne, su ma sun shisha faɗa.
In mutum ya ga dama kawai.
In kana so za ka iya kawai yin wannan solo mining ɗin kawai. Shauran duk wanda ya wuce ka ya shiga na tallan nan, za ka iya barin shi, ba matsala ba ne. Shi dai kawai in ka kalli tallan ne za ka fi tarawa fiye da a ce ba ka kallo. So shi ne kawai.
Shi kuma CoinSavi kuma fa?
So shi ma CoinSavi duk kusan tafiyansu ɗaya, wanda zan iya cewa shi CoinSavi ma kusan da Emotan da CoinSavi ɗin dukkansu suna da guarantee. Amma dai wanda ya fi guarantee 100% ba ma kamar CoinSavi ɗin. Saboda shi CoinSavi exchanger ce. Yawwa, exchanger ce wacce ko da ma ba za ka ringa mining na token ɗinsu da yake ciki ba, so za ka iya buɗe ta ka ringa amfani da ita wurin siya da siyarwa na cryptocurrency. Sannan kuma partnership ɗin da CoinSavi suka yi da Remitano ya fi partnership ɗin da Emota suka yi da Remitano, saboda partnership na CoinSavi da Remitano, idan ba mu manta ba, shine in dai kana da Remitano exchange verify ce, to in ka buɗe CoinSavi ba ka buƙatar ma ka sake yin wani sabon KYC. Kawai za ka je kai connecting ɗinsu ne kawai, za a yi verify ɗin CoinSavi ɗinka direct, saboda Remitano exchange ɗinka is verified. Baka buƙatar sai ka sake yin wani KYC a CoinSavi. So kaga wannan partnership ɗin ba ƙaramin partnership ba ne. Sannan kuma idan kana da dala a CoinSavi, za ka iya tura ta cikin Remitano ka ba tare da charges ba. Haka in kana da dala a cikin Remitano, za ka iya tura ta cikin CoinSavi exchange ba tare da charges ba. So kaga wannan partnership ne mai ƙarfi, wanda wannan ana ganin shi ne a kasuwar crypto tsakanin exchange to exchange. Kamar yanzu kana da Binance, ina da Binance. So in zan iya tura ma kowane coins da nake so cikin Binance account ɗinka ba tare da charges ba. Kaga wannan exchange to exchange ne. Haka in kana da Bybit, akwai hanyoyin da ake bi zaka iya tura ma wani wanda yake da Bybit kowane irin token ba tare da charges ba. To amma su in ka duba zaka ga kowace exchanger ce daban-daban, amma me suna da hanyar da zaka iya tura ma ɗaya daga ciki dala ba tare da charges ba. To kaga kusan zan iya cewa a kansu aka fara samun irin wannan partnership ɗin mai ƙarfi haka. So CoinSavi yana da matuƙar guarantee insha Allah. So amma dai abin da ya kamata mutane su sani, su ma har yanzu babu wani katamaimai na lokacin da zai shiga kasuwa. Ba su riga sun sa rana ko wata ko shekara
Yana iya kawo nan shekara ɗaya ma, shekara 2 shi.
Komai zai iya wannan, duk da sun fitar da roadmap har karo na biyu. Roadmap na farko da suka fitar shine suna da target na mutum miliyan 3. Suna so su samu mutum miliyan 3 wanda suke mining kafin a ce wannan token ɗin nasu da ake mining ya shiga kasuwa. Daga baya suka zo suka yi updating na ita roadmap ɗin, suka mai da shi cewa a third quarter na wannan shekarar da muke ciki, wannan Yawwa, 2025, a lokacin za a je TGE, ma'ana wannan Savi token ɗin zai shiga kasuwa.
2025 ɗin nan.
To amma babu alaman cewa za a shiga a third quarter a wannan shekarar, saboda kaga third quarter ya kusa ƙarewa.
Amma wancan abun da suka ce na mutane miliyan 3, ai sun samu fiye da haka.
A, bai kai ba.
Bai kai ba har yanzu?
Har yanzu bai kai ba. Bai kai ba. Saboda kaga a yanda suka yi updating na roadmap ɗin, kaga wannan watan na ƙarewa, third quarter na wannan shekarar ya ƙare. Za mu shiga fourth quarter ne. To ba mu sani ba ko cikin fourth quarter ɗin zai iya shiga kasuwa, ko kuma ƙila zai iya shiga kasuwa ma a wannan watan da suka yi alƙawari. Zai iya shiga, saboda kamar yadda muka sani su exchanger ce. Ba sa buƙatar da za su yi launching token ɗinsu sai sun je sun yi listing ɗin shi a wata exchange.
Tunda suna da
A exchange su za a iya yin komai. So shigan shi kasuwa ba zai zama wani abu bane wanda zai zama mai ɓata lokaci. So sai dai akwai alamu, tunda akwai alamun cewa ba lalle ya shiga a wannan watan ba, saboda babu wani announcement da suka fitar wanda ya nuna haka, ko kuma wani shirye-shirye da suke yi wanda ya nuna cewa zai iya shiga kasuwa a wannan watan. So amma ba mu sani ba, a fourth quarter da za mu shiga, October, November, December, Wato wataƙila cikin waɗannan watannin Coinsavi zai iya shiga kasuwa, komai zai iya faruwa.
Ka ambaci Remitano, akwai wanda suke da 'yan canjin su a Rems tuntuni da aka yi mining ɗinsu, kuma har yanzu yana nan ba su ko kallon shi ba sa yi. Ya matsayin wannan canjin nasu?
Eh, na fahimta. Ka san ita ma Remitano exchange ne, kuma mun yi mining na token ɗinsu mai suna Ranek a cikinta. Kuma tun daga lokacin da aka gama wannan mining ɗin ya shiga kasuwa, akwai waɗanda suna da wannan Ranek ɗin, wasu ma suna da wasu tokens daban wanda ba Ranek ɗin ba, duka yana ciki. So amma dai maganan da za mu yi shine akan Ranek ɗin, saboda duk wanda kaga ya sa wani ya aje wani token a cikin Remitano, wannan ganin daman shi ne. So shi wannan Ranek da muka yi mining a baya, kamar 2022 ne nake tunanin ya shiga kasuwa. So shi yana nan, kuma project ne wanda yake da matuƙar kyau, kuma yana da blockchain. Yawwa, yana da blockchain, sannan yana daga cikin jerin blockchain wanda suke da wani tsari wanda ake ce ma checksum, wanda blockchain ɗin da suke kan wannan tsarin kusan ba su da yawa. Shi wannan checksum ɗin kusan aikin shi shine idan misali za ka yi transaction a kan blockchain ɗin, kamar yadda muka sani, a shauran wasu blockchain wanda ba sa kan wannan tsarin, in ka ɗauko wani wallet address wanda ba na network ɗin da za ka yi amfani da shi ba ne wurin tura wannan coins ɗin naka, za su karɓe shi kuma zai tafi, amma ba zai je inda ka tura shi ba, saboda ka tura shi a network ɗin da bai dace ba.
So su za su yi redirecting ɗin shi kenan?
A'a.
Tun da ka ce ba za a tura shi inda ni na tura ba.
Eh, shi ba zai je can inda ya kamata ba. Ina baka misali da blockchains waɗanda ba su da tsarin checksum ɗin ne. Kamar misali, bari in bada misali yadda mutane za su fi fahimta. Ni ne na hau kan blockchain na Ethereum, zan tura ma wani Ethereum. Sai na je na ɗauko wallet address na BNB. Sai na sa, kaga ba network ɗin Ethereum ba ne. Amma ina amfani da network na Ethereum wurin wannan transaction ɗin. Amma mistake ɗin da na yi, na je na ɗauko wallet address na BNB. To idan na tura zai tafi, amma ba zai je ba, saboda ba network, ba wallet address ɗin network ɗin ba ne, kuma ba zai dawo ba, an yi asarar shi. To amma shi blockchain na Ranek yana da wannan tsarin na checksum. Kamar yanzu za ka yi transaction na Ranek, za ka tura ma wani, sai ka yi mistake wurin ɗauko wallet address ɗin, sai ka ɗauko na Solana sai ka sa shi. To kana sa shi ma zai ce ma ba shi Kaga ba ma ka tura ba,
ba shi bane. Kaga bai ma accepting ba ma, balantana ya ma ce maka kawai eh.
To shi yana da wannan tsarin. Shi kana ɗauko wallet address ɗin da ba a kan network ɗin shi take ba, zai gaya maka.
Su can za su yi asara, ba za su ansa ba, kai ma kai asara tun ba za a maida maka da shi ba.
Yauwa, in akan wancan ne ba. Amma shi wannan da yake kan wannan tsarin na checksum, ba yanda za a yi kama tura ne bare ma kai asara. Saboda kana ɗauko wallet address ɗin da ba a kan network ɗin shi yake ba, kana sawa zai faɗa maka. Idan ka matsa ba inda zai je dai daga nan. In ma baka je ka canza ba dai, ba za ka iya tura komai ba, bare ma kai asarar shi.
Da Malam Idris, kada in manta, zan so kai mana bincike, duk da ka ce baka ga bidiyo ɗin ba, zan yi ƙoƙari in tura maka akan maganan da Donald yayi akan 1st January da makamantansu. Har akwai wani bidiyo ma da yake ta yawo cewa wanda suke amfani da Bank of America, ko wani ɗan lokaci kaɗan da account ɗinsu ya dinga nuna 00, har aka dinga interview da mutane, wa'insu suka tabbatar da eh, da gaske ne ya faru, amma kuma daga baya kuma account ɗin nasu ya dawo, kuɗaɗen su kuma suka dawo. Ni na ga wannan bidiyo ɗin da aka ta hira da mutane a wannan, har ma suke nuna ma 'yan jaridan gashi, amma kuma daga baya to wani suna ganin kamar wannan fa ana nuna mutane cewa cryptocurrency fa is going to be something by next year. Ana ƙoƙarin cewa bye bye ne to fiat currency. A nan Najeriya ma akwai waɗansu gurare da in ka shiga za ka ga sun rubuta maka cewa ba ma karɓan takardar. A nan Najeriya ni na gani.
Sosai za a
Eh, sun rubuta maka ba ma karɓan takardar kuɗi.
Sosai kuwa.
To ba ka ganin kamar wannan duka ana gaya ma mutane ne su ga taitayin su, su yi abin da ya kamata, cewa crypto nan fa da gaske ne kuma zai zo ya zama shi ake amfani da shi a duniya?
Eh, kana yanzu kamar yadda ka faɗa, wannan dai videos ɗin, in dai ka same su, so ka tura min. So amma magana akan crypto gaba ɗaya, wannan kamata yayi mu sami lokaci mu yi program na musamman akan shi. Saboda yanzu muna wani mataki ne Muke sa ran za ana dab da shiga bull run. So za mu yi magana sosai akan crypto insha Allah.
Sannan kuma akwai wasu terminologies wanda yake ya kamata a hausantar mana shi. Mutanen mu yawanci kaga China dai da yaren su suke wannan abubuwan, Germany da yaren su suke, Russia da yaren su suke yi. To mutane suna fahimta.
Sosai.
Mu ma alhamdulillah mutane suna yaba mana da ƙoƙarin da kuke yi na gurin yin program da Hausa. Tsakani da Allah mutane suna jin daɗi. To amma wayansu akwai wasu terminology da ya kamata duka a hausantar da mutane. Yanzu kaga misali exchanges ɗin nan, inda za mu mutane bayanin menene exchanger da Hausa, yawanci za su gane menene exchanger. So ina ganin maybe a shirye-shiryen mu na gaba Duk za mu yi abin nan, ka warware mana menene exchanger da Hausa, me ake yi, me amfanin ta, ga yadda za ka yi amfani da ita.
Sosai.
To ina tabbatar da mutane da yawa, iyayenmu da kakanninmu wanda suke cikin wannan harkan, za su iya ganowa su shigo ciki.
Ka san yin bayani yana da matuƙar muhimmanci, amma kusan abin da na fi fahimta, mutanenmu suna son practical. Bayan kai masu bayani, kuma suna so a nuna masu yanda ake
Eh, ka san ban manta ba, ana gama kana da ajinka da kake koyarwa. Kun ga wannan namban da kuke gani a ƙarƙashin sunan shi, nambar sa ce, yana da aji da yake koyar da irin wannan abu practical. Mu ma a Salinga Foundation, a Salinga, ba zan iya cewa Salinga Investment Company Limited, mu ma yanzu already mun riga mun buɗe wannan gurin. Har yanzu ɗalibai na farko ma za su shiga inda za a fara koyar da su, wanda yake insha Allah yana ɗaya daga cikin malaman ma da za su shiga wannan ɓangare su koyar. So tsakani da Allah suna ƙoƙari, amma kuma a cikin wannan program ɗin za mu riƙa yin theoretical da Hausan yadda za a gane kafin a je can practical in Allah ya so da.
Sai dai mu namu sai 1 ga watan Nuwamba Za mu buɗe sabon registration na basic.
za a ɗaura.
Akwai, muna da basic, intermediate da advanced class.
To wanda yake buƙata ga number sa nan da Allah sai mishi WhatsApp. Kar ku kira, ku aje mai sako ta WhatsApp. In ya tashi duk zai duba kuma zai ansa muku. Don saboda ni ma kan lokaci sai mishi miss call 10 wallahi. Yawa, sai daga baya ya kira ya bani haƙuri. To kamar ni ma kuna mun miss call 10, daga baya ku abu ne. So haka abubuwan suke. Da fata Allah ya datar da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Malam Idris, Allah ya saka maka da alheri, mun gode sosai. Masu kallon mu, a madadin injiniya ɗinmu Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar nake cewa a cikin kallon channels ɗinmu, ana subscribing idan kai ne yau ka fara kallo, in kuma dama an saba to a share ɗin videos ɗinmu kuma ana commenting. Mun gode.
Lallai babban zance, magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, ko kuma mun ce gaskiya ne.